Muna littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa na tashar kiyama. Littafin mu na littafi na shida. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda lamarin ma mamaki ya daina bani sai ma tsoro. Anya wannan irin lefe Shamid din ne mini saboda me ya kashe kuɗin shi haka? Bacci ma ba sauna yake ba. Hasali ma dole ce fa aka yi mishi. Jin maganar shi na yi yana cewa, wata kan dan kin ga kayan masu arha ne shi yasa ko ma leƙawa baki buɗe ba ko? A zuciyata na ce lallai fa ko me yayi arha a cikin kayan nan oho. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata. Yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba yayin da Bintun ɗin ta yi bacci, yanzu kuma ta tashi. Lallai fa ko ma me yayi arha a cikin nan oho. Ya kuma cewa, kina son ma ɗinka miki su ne duka ko zaki raba guda biyu? Na kalle shi na ce ai kuma ko haukan na ma bai kai nan ba ballantana tukunna dai. Na dai ɗibi rabi in ɗinka, amma ya zaka cin haɗa duka? Ko su ma ina iya ji maka kuɗin ɗinki ne shi yasa. Ya harare ne ce, ah, da kina zaton ni ne zan biya miki kuɗin ɗinkin? Lalle ma to ki sake lale. Na ce to mu bar min abuna nan, duk lokacin da na so na kai ɗinkin zan kai. Na miƙe da niyyar barin wajen, ya ce ke zo ki ɗauka dai, ba halinki ba biya ma ba damuwankin biya ba. Na ce to yanzu na ji magana, yanzu na ji magana. Na ɗauki kala 30, atamfa guda 15, leshi shadda biyar biyar, sai material shi ma biyar. Na saka ƙatuwar leda. Ya ce to ɗauko hijab ɗinkin mu je wajen ɗinkin da kaina. Ba sai kin nemi style ba. Wajen suna da style masu kyau. Ya kinkimi kayan muka fito. Hamad ya yi parking ɗin a bakin wani plaza motarsa, sannan ya umarci ni da in fito. Bayan na fito muka shiga wani babban shago da ke cike da jama'a, kuma kekunan ɗinki ma suna nan. Sannan ga kayan ɗinki nan bila adadin. Nan da nan aka sama mana kujerun zama muka zauna. Sama da ƙasa ana tace Muhammad, ana ta ce Muhammad oga oga, wasu kuma yallaɓai. Ogan masu ɗinkin gaba ɗaya ya umarci yaran shi da su fita su bashi waje da yallaɓai. Bayan sun gama fita gaba ɗaya, Hamad ya tura mishi kayan a gaba yana mishi bayanin ɗinkin amarya ya kawo a yi masa masu kyau. Mutumin ya ce a yallaɓai, ashe kayan amarya, to Allah ya sanya alkhairi. Hamad ya ce amin. Mutumin ya taso yana murmushi ya ce to madam, shirya zan gwada ki. Na miƙe yana ƙoƙarin cire hijab ɗina, ya ce a'a, ba ma sai kin cire ba. Na ce a bari dai in cire ma ka gwada ni da kyau don ina son ma su ɗan kama ni. Ya kalli Ahmad ya ce yallaɓai, ko za ka yi mata? Ba tare da ya kalle mu ba ya ce ka yi mata yadda take, ka mata yadda take so kawai. Ya ci gaba da duba wayar shi. Mutumin ya shiga gwada min ɗinki kala kala, amma ina shi sai ɗari ɗari yake. A zuciyata na ce da ma ka yi aikinka cikin natsuwa don wanda kake ma jin tsoron ba magana ma zai ma ba. Ya gama gwada ni, na maida hijab ɗinta na koma wajen zamana. Ahmad ya ce to kuma me kenan, ka yi min waya ka ko? Ya miƙe ya kalli yallaɓai ya ce to mu je ko? Bayan mun fita daga shagon muna tafiya cikin mota, mun zo ta wajen Amigo. Ya kallan ya ce ko kina buƙatar sayan wani abu? Na girgiza kai alamar a'a. Maimakon ma ya wuce sai ya parking ɗin kawai ya fito ya ce mun yana zuwa. Ina kallon shi ya shiga cikin ginin. Na dawo da kallo na ga jama'a masu shiga da fita. Aƙalla ya yi mintuna 30 sannan na hango shi ya fito, hannayen shi riƙe da ƙatuwar leda ta shagon. Ya buɗe bayan motar ya aje, kana ya zaga ya zauna a mazaunin tuƙi. Ba tare da ya kalle ni ba ya harba kan motar kan titi. Lokacin da muka isa na riga shi ma shigewa, zuwa can shi ma ya shiga. Falon ƙasa ya iske ni zaune. Ya aje ledar Amigo ya ce gashi nan, ki sanya waɗanda suke buƙatar sanyawa a fridge, sauran kuma ki adana inda kika ga ya dace. Ya wuce ya haye sama, ni kuma na miƙe na ɗauki ledar na yi ciki. Ina buɗe ledar sai na ga duk ababen sha ne na zaƙi, sai kuma tarkacen kayan abinci na gwangwani. Bayan na gama adana su na koma falo na yi zamana ina kallo na. Sai da na yi sallar azahar sannan na miƙe na shiga kicin na hau hidimar abincin rana. Ina kicin ɗin na ji sallamar Lamunde. Ta shigo har cikin kicin ɗin dai tana faɗin, ah, ku fa gidan nan fa turawa ne, abincin rana sai bayan azahar ake shirin yi. Na yi mata murmushi na ce ba ma yin kalace da wuri ne shi yasa. In ma mun tashi mukan ci mai ɗan nauyi, shi yasa ma ba ma jin yunwa da wuri. Ta ce lallai fa. Ta shaƙi ƙamshin abinci ta ce me kike dafawa ne haka yayi tashi? Na kalli tukunyar girkin na ce ah, dambun shinkafa ne, ko kina ci? Ta ware idanuwa, me kuma haka? Ni ban ma taɓa jin sunan shi ba. Na ƙyalƙyale da dariya na ce to bari in kin ci ya miki daɗi sai in koya miki yadda ake yi. Kin ji ko? Abincin na Hausawa ne ba na bare bari ba.
Sallamar Hamad muka jiyo cikin kicin ɗin, ya ce, "Muna, ke da waye na ji kuna fira?" Na kalli Lamunde na ce, "Ga ta nan, maƙwabciyata ce, sunanta Lamunde." Ya kalle ta sai ta yi saurin gaishe shi, nan da nan sai ya sha mur ya amsa gaisuwar tata ciki ciki ya juya ya ficewar shi. Ni kuma sai na ji raina ya ɓaci, wannan ma ai wulaƙanci ne. Bakin nawa ma baya ƙaunar su, wulaƙanta su ma zai rinƙa yi kenan, yana bani kunya a gaban su. To ba ko zan lamunci yin hakan ba. Lamunde ta katse min tunanina da cewa zan rinƙa zuwa kina koya mini abincin Hausawa, don ƙila ma idan in na tashi aure wannan karan Bahaushe ina ga zan aura. Na ga kuna da kyau sosai. Na yi murmushi na ce, bare bari ba sa da kyau ne da kike cewa ba Hausawa na da kyau? Aiko akwai kyawawa sosai. Ta ce, ba dai kamar Hausa Fulani ba. Na ce, su ma wasu ke da kyau ai. Wasu kau in kin gan su ma ba za ki ce Fulani ba ne. Kin ga musamman ma Fulanin Yola da na Gombe sun fi na Bauchi da na Katsina kyau. Ta yi dariya ta ce, a kuma fa na Katsina kuna da kyau sosai kuma. Farkon fara ganin mijinki tsoro ya bani, dan na yi zaton ma irin Balarabin nan ne. Sai daga baya ma na gane ashe Bahaushe ne, Bafulatani. Lokacin kuma da na ganki sai na yi zaton ma ƙanwar ce, dan kuna ma kama sosai. Na yi murmushi na ce, kin yi gaskiya, ƴan uwa ne mu, auren zumunci aka yi mana. Ta ce, haba ko da na ji mana. Na ce, lallai Lamunde kin zama ba Bahausa ba ke ma. Kin iya Hausa raɗau a bakinki. Ta yi dariya ta ce, zama cikin ku ne ai ya ja haka. Na gama dambun na kai Muhammad nashi a falon sama, muka koma muka zauna falon ƙasa muna ci. Lamunde sai santi take ina mata dariya. Sai bayan la'asar ta tafi gida. Na hau sama har a lokacin Hamad na nan zaune yana kallon tashoshin Larabai. A'a, tashoshin labarai ne wa tashoshin Larabai kai ne ma dai. Na nemi waje na zauna, ya ɗan kalle ni ya ce, Muna, haushi yaushe kika san kan garin nan da har zaki fara jaye-jayen jama'a? Na sha na ce, kuma shikenan dan ban san ma kan garin ba sai in yi mu'amala da maƙwabtan mutunci? Ya girgiza kai ya ce, ni ban hana ki yin mu'amala da jama'a ba. Allah ya ba da sa'a. Muka yi shiru daga nan. Da daddare har ma na kwanta na ga Hamad ya shigo. Na yi maza na tsoke fuskata don ma kada ma wata magana ta mutunci ma ta haɗa mu. Ya zauna a kujerar madubi yana kallo na ya ce, gobe insha Allah za ni Kaduna, kina da saƙo? Ban san lokacin da na miƙe zaune ba na ce, ka je da ni dan Allah, dan Allah ka ji? Ya girgiza kai, sai dai in kina da wani saƙo ki faɗi ko ki kawo. Takaici ya kama ni. Na koma na kwanta na ce, kai dai mugun halin ka ma ba zai bari ka ƙulla wani abun arziki ba. Tunda dai ba za ka je da ni ba to ma bana da wani saƙo. Ya ce, a ni ke da mugun halin Muna? Lallai in ban yi da gaske ba rainuwan nan zai shiga tsakanin mu ne sosai ko? Ko da yake laifina ne da na sanya miki ido ban nuna miki matsayina na mijinki ba ko? Taɓa lafiyarki da ban yi ba ya sa ma kike neman raina ne. Ya miƙe na tahowa wajen gadon yana faɗin, yau zan karya lagonki in ga taƙaryan iskancin. Ina jin haka ne sauri na sauko daga kan gadon in bar mishi ɗakin. Cikin gaggawa ya riƙo ni ya maida ni kan gadon, ya sa hannayen shi gaba ɗaya ya yi mugun yi min kyakkyawan riƙo. Ya ce, kada ma ki yi ƙoƙarin yin kokawa da ni dan za ki sha wahala ne. Ganewa da na yi da gaskiya yake faɗa mini yasa na so mai mishi kuka. Ya yi maza ya sake ni ya miƙe tsaye ce, daina barnar hawayenki Mamuna, kin san dai bana son ki bana ƙaunar ki, to balle ma har ki ban sha'awa in yi tunanin ma yin wani abu da ke. Ya ja tsaki mai ƙarfi ce, wahalalliya, kada ma ki sake tunanin ma akwai ranar da zan kusance ki a matsayin matata. Ya sake jan wani tsakin ya yi ficewar shi. Takaicin shi ya sake kama ni na ɓarke da wani sabon kuka. Ni dai kam dai na ga ta kaina da baba ya aura min mutumin na baya ƙaunata baya sona. Na ci kuka na ya ishe ni sannan na yi bacci zuciyata cike da tsanar Hamad da wani irin lamar da wani da duk wani lamarin shi. Washe gari da safe Ahmad ko kalace bai yi ba ya wuce Kaduna wajen ƙarfe 8 kenan. Ni ma dai ko sallama bai mani ba sai dai na tashi na ga baya nan. Ni ɗaya na ta sha'ani na cikin gida. To amma fa kuma wani abun ma na mamaki, sai can wajajen ƙarfe 9:15 sai gashi ya dawo. Domin dai na yi zaton ma ba yau zai dawo ba. Gashi ban yi abincin dare da shi ba. Shi kuma bai nema ba, kawai dai tea ya haɗa ya sha da kek ya yi kwanciyarsa. Da safe ne yake faɗa min mutanen gidan nan na gaishe ni, sannan mutanen gida na gaishe ni. Sannan kuma ya taho mini da result ɗina na NECO da WAEC domin dai zai sama mini gurbin karatu a nan jami'ar Abuja ta Gwagwalada. Don haka sai in shirya in yi JAMB. Tun bayan aurena da Hamad wannan ce kalmar ɗaya da ta taɓa faɗi. Wannan ce kalma ɗaya da ta taɓa faranta mini rai a zuciya. Na ɗaga ido na kalle shi na ce, dole in gode maka da ka bar ni Da zan ci gaba da ka bar ni akan in ci gaba da karatuna. Ya ce ai ba dan in faranta miki rai ne ba na barki ba. Na farko dai kin ga zan tauye miki haƙƙin rayuwa. Na biyu, a wannan zamanin in mutum ba shi da ilimi to yana tare da wahala. Na uku kuma ni bana iya zama da mutum mara ilimi da dan babu bambanci da cewar kana zama da dabba ne. Amma idan kin ji daɗi ne to ni ina ruwana, ki ta zama da jahilcin ki ma ba ta shafe ni ba in dai har kika ce ba kya buƙata. Na ce kana dai nufin ka ce da ni dabba ce jahila ko? To in ma ba haka ne ba to na yafe karatun ba zan yi ba. Sai ki ta zama. In kuma haka ne kake tunani to shikenan, na yafe karatun ma ba zan yi ba, sai ka yi ta zama da ni da jahilci na tunda sanya ni makarantar zaka sanya ni ne akan biyan buƙatar ranka. Ni ma kuwa ko ka sa ni ma ba zan yarda in yi abin da zai sanya ka farin ciki ba, balle ma har ka ji daɗi a rayuwarka kuma mu ƙulla. Ya taɓe baki ya ce a wannan kuma ruwanki ai, in kin ga dama wallahi karki. Ni dai ba zan baki haƙuri ba balle ma in lallashe ki ki karatun da zaki ji daɗi, da zaki ji daɗin shi a gaba. Wannan matsalar ki, in kin ga dama ki yi, in kin ga dama kar ki yi, ruwanki. In kin ga dama ma oho miki, in kuma kina so ma ki bari, duk matsalar ki ce fa. Na ce a na ji tunda matsala ta ce a bar ni sai a lokacin da na ga dama na yi. Ya sha murya ce in na sake magana kika maida mini abin da ranke so zan taso in yi miki mugun duka yanzu. Jin abin da ya ce yasa na ja bakina na tsuke ta, dan na san halin shi mugu ne, zai iya cin ubana a nan gurin. Daga baya ma na tashi ne na koma ɗakina. Hamad sati 2 yayi sannan ya koma wajen aikin shi, amma kafin ya tafi fa sai da ya sayo mini wata danƙarerriyar mota Kia Picanto. Ya sama mini direba ko da ina buƙatar zuwa wani waje ya ce min gashi. Wani abun ma takaici da mamaki, wai sai na ji ina kewar shi, duk da yake in yana nan ma ba ma yiwuwa mu zauna wuri ɗaya, kai ba ma awa 2 ba mu yi faɗa ba. Bayan kwana 2 da tafiyar Hamad na sayi fom ɗin JAMB. Da lokaci ya zo na je muka zana, domin dai na ga in ban yi ba damuwa ta ce kamar yadda ya faɗa. Kwanaki suna ta gudu suna ta wucewa suna ba da satuttuka, har gashi mun yi wata 3 da aure tsakanina da Hamad. Zuwa wannan lokacin ne na samu gurbin karatuna a makarantar Gwagwalada. Zan karanci fannin education. Tsakanina da Hamad muna nan yadda muke, babu ma abin da ya canza ta fannin rayuwar aurenmu. Shi kam wani lokacin ma in ya tafi America wajen aikin shi na tuƙin jirgin sama sai ya yi sati 3 ma har zuwa 5 ma kafin ya dawo gida Najeriya. Ya yi kwana 4 zuwa sati ya sake komowa. Ni dai kam dai hakan da yake ma bai taɓa damuna ba, tunda dai in ya zo ƙarƙarin sa ya kwana 3 ko sati ya koma, to meye ne a ciki? Tunda babu abin da nake nema a rayuwa na rasa. Kusan ko da yaushe ma yana cikin tura min ɗaruruwan kuɗi a cikin account ɗina, musamman ma yanzu da na shiga makaranta sai yake aiko mini akai-akai. Tuni na sallami direban da ya samo mini, domin dai dama can tun a gida Habib ya koya mini tuƙi. Yanzu kuma da na gane garin Abuja da hanyoyi babu ma inda ba zan kai kaina a cikin garin ba. Zumunci na da Lamunde kuma yayi ƙarfi, mun zama aminan juna sosai. Yau ina zaune da maraice a falon ƙasa ina kallo. Shegun yayi min sallama a bakin falo. Na amsa tare da cewa shigo man daga ciki mana Shegun. Ya shigo ya zauna daga bakin ƙofa kan tiles. Ya ce madam, zama da kai yasa na fara iya Hausa sosai. Na yi murmushi na ce lallai fa, sannan na kuma cewa yaya da wani abu ne? Ya sunkuyar da kai yana sosa kai. Ya ce madam, kana da son mutane da kirki. Baka guje mani. Baka guje mani, kana yi mani mutunci sosai. Shi yasa ma na fara son irin addinin ku. Madam, ina son shiga cikin ku in yi addinin ku da al'adar ku. Ina son in ga ina sallah ina saka kaya manya. Ɗinkin Hausawa yana burge ni. In na je zan wuce ta masallaci sai in tsaya in yi ta kallon yadda suke jerawa suna sallah. Suna bani sha'awa. Ina kuma son in auri Hausa. Tun daga Shegun ya fara magana na yi shiru ina jin shi cike da mamakin jin abin da yake cewa. Ina yi mishi farin cikin gane gaskiya dai. Na ce Shegun, ina iyayenka suke? Ya ce iyayena sun daɗe da mutuwa. Akwai dai wani uncle ɗina da ke can ƙauyen Onitsha. Na yi shekara 15 ban je garinmu ba saboda wahala ta sa na gudu na nan arewa. Na fara zama a Kano, daga can na taho nan Abuja, shi ma ina neman aiki ina wahala. Daga baya wani ogana ya haɗa ni da ogan nan. Tun daga lokacin ban sake shan wahala ba. Na ce ina yi maka murna, za ka bari sai oga ya dawo ne koko? Ya ce a'a madam, In kana iya ka maida ni yanzu don a yi sallar yamma da tare da ni. Na ce to zan iya gaya maka kalmar dai shahada yanzu, amma sai ka yi wankan shiga musulunci kafin ka yi sallah. Sai dai dole ne namiji ɗan uwanka shi zai nuna maka. Ya ce madam, kada ka damu, ina da abokai musulmai, zan je wajen su su koya mini. Na ce to babu laifi. Na yi mishi kalmar shahada, ya maimaita tare da faɗa mishi fassararta. Na ci gaba da cewa sai ka zo ina ɗan lokaci zuwa lokaci dinga koya maka karatun addini. Ya yi murmushi ya ce na ma iya karatun Fatiha. Na ce da kyau. Na yi mishi bayanin salloli da yadda ake yin su baki ɗaya. Kowace daga ƙarshe na ce wani suna kake son a canza maka? Ya ce madam, sunan Abdullahi nake so. Na yi dariya, sunan babana kake so? To daga yau ka tashi daga Shegun ka kuma koma Abdullahi. Ina yi maka murna da shigowa cikinmu. Na miƙe na ce ina zuwa. Sama na haye na shiga ɗakina na ɗauko mishi 20,000 na dawo na miƙa mishi ina faɗin gashi gudumawata. Ka je ka sayi shadda sai ka yi manyan kaya ko? Ya amsa ta zuba mini godiya sannan ya wuce. A zuciyata na yi mishi fatan alkhairi da kuma Allah ya sa ya shiga addinin shi kuma Allah ya sa addinin mai ɗorewa ne a tare da shi. Kashe gari da safe bayan na gama kalace wajen ƙarfe 11 na safe kenan, ina falon ƙasa ina kallon tashar ZTV ta India. Da yake ranar Asabar ce babu makaranta, na ji sallama daga bakin ƙofar falo. Na yi maza na tashi domin dai in ba kunne na ne ke zolaya ta ba muryar Manar na ji. Na buɗe ƙofar tun kafin ma in ida shigowa na kama ta na rungume ta sai hawaye shar daga idona. Na sake ta na shigo ciki da ƴar ƙaramar jaka a hannunta. Muka zauna kan doguwar kujera, na kamo hannayenta na riƙe na ce gaskiya Manar, farin cikin ganin ki ba zai hana ni gaya miki yadda na yi fushi da ke ba. Daga cewa ina nan zuwa sai na ji shiru. Ta sanya mini ido tana kallona tana murmushi, ta janye hannayenta ta miƙe tana nufin hanyar kicin tana faɗin bari dai in samo ma kaina wani abu mai sanyi in jiƙa maƙoshina sai mu yi wannan hirar ko. Ta shiga kicin ɗin ta fito da kwalin coconut da pineapple juice tana sha sannan ta ce to kin ga yanzu ina ganin ki da kyau, me kike cewa ne ɗazun ban fahimce ki ba? Na ce kunnuwanki sun ji ba da kyau ko? Sai na in tunda kunnuwanki ba sa ji da kyau sai na maimaita miki ba zan maimaita ba. Ta ce wallahi Muna ni ma ba zaune nake ba, tafiye-tafiye ne nake yi. Ina zuwa irin dangin su kayan sallamar aure dai kin sani. Na ce to yanzu sai yanzu tun yanzu kike sallaman aure? Ina cewa saura wata 2 da kwanaki auren gara ma in yi yanzu in huta. Lokacin bikin nan hidima za ta yi mini yawa. Na sake kallonta na ce ni ai gani ne ma ƙiba kika yi maimakon marama. Ta ce to akan wani dalili ma zan kama ramewa kamar dai gidan maƙiyina za a kai ni? Ta matso tana shafa hannuwana da gefen wuya tana faɗin kin ji yadda fatar jikinki ke yin tsantsi da sulɓi kuwa, ga wani taushi na ban mamaki. Me Hamad ɗin ke baki ne kike ci? Eh. Na zabga mata harara na ce shikenan kuma ba zan canza ba sai ya bani wani abu. Kina dai nufin tsabar kwanciyar hankali ce da nuna ƙauna ya sa kika koma haka? Ta matso jikina tana shafa cikina tana murmushi. Koma dai ciki gare ki Muna. Na zaro ido na ce rufa mini asiri, wani irin ciki kuma in ba a ruwa za a sha ba ko kuma in na zo shiga mota in samu ba. Kina nufin ki ce min kuna nan yadda nake tunani? Na ce zancen ki kike so, zancen kika nema. Eh, zancen kike so. Ta shamur ta ce da dai sai nake miki kallon malama mai hankali da sanin ya kamata. Ashe ba haka ba ne. Zuwan ki garin nan ya sa ma kika zama 'yar zamani ko? Ina fatan dai kin san zunubai da tsinuwa da kike kwasar ma kanki ko? Na ce ni ba babu wani zunubi da tsinuwa da nake ɗauka. Shi ma wanda kike magana akan shi ai har yanzu bai so na, baya so na kuma baya ƙaunata. Balle ma yayi tunanin ma yana da wani haƙƙi a kaina. Bai taɓa yi mini kallon sha'awa balle ma ya nemi yin wani abu da ni. Hawaye suka ciko idona na ci gaba da cewa Manar, ke dai kawai ki kalle ni kurum. Amma babu daɗin zama, ba daɗin zama nake ji a garin nan ba. To yaushe ma ya zauna a ƙasar? Kullum yana ƙasashen ƙetare a sama kamar ma wani tsuntsu. Ta ce ba wani, ni fa ba zan ma taɓa yarda da maganar ki ba. Ta cewa wai Hammad baya son ki. Ki ma daina wahalar da bakin ki kina gaya mini wannan magana. Ni kawai dai laifin ki nake gani. Ke ai mace ce Muna. Je ki mana. Jiki wai baya son ki.
Yadda kike faɗi, don Allah ji yadda kike faɗa. Kina mace ki zauna da mijinki a gida ɗaya har ma wajen wata 3, ki ce min wai wai ba ki san yadda zaki yi ki jawo hankalin shi gare ki ba. Wallahi da ni ce, ko da zuciyar dutse gare shi, da tuni ma labari ya sha bamban, da yanzu ya balbala abin nan. Kina fa da kyau na ban mamaki Muna. Mancewa ma na ce ke kika fi shi morewa. Babu namijin da zai kalle ki bai ji wani abu a game da ke ba. Allah ya baki baiwar ni'imomi da yawa. Za ki tsaya ki lalace wai ke ba kya san shi. Haushi kika bani in kina faɗin wannan kalmar. Na tsani na ji kina faɗan wannan magana. Ki tsaya kina ji kina gani wata ta yi miki ƙwace tana nan. In ma baki yadda ba to wata za ta je waje ta ƙwace shi. Na ce ni ba wani rayuwa. Ina ma zan zauna ma da mutum mafi son. Ina ma zan zauna da mutum. Na fi son in so shi tsakani da Allah kenan. Ke ni dan Allah ma fa mu daina wannan maganar kawai mu ajiye ta. Mu shiga wata hirar kawai ta yaushe gamon mu bar wancan magana. Muka shiga wata hirar na faɗi mata yanzu ina ci gaba da karatuna har motar da Ahmad da ya sayi min sai da na gaya mata. A nan ne ta ce to saboda Allah mijin da ke yi ma matar shi wannan hidimar shine za a ce baya son ta, ke dai kawai mugun hali ne da ke. Na ce a'a ga dai mugun hali na Ahmad ɗinki kin gagara ganewa. Taso ma mu shiga kicin mu ma sama ma kanmu abincin rana. Ina fatan dai kwana 2 zaki mini ko? Kin ga dama Ahmad baya nan sai ni kaɗai a gida. Ta ce to kin ci albarkacin hakan zan iya miki sati ɗaya. Muna kicin ɗin kuma sai ga Lamunde da yaranta guda biyu kamar yadda ta yi mun alƙawarin in za ta sake zuwa za ta zo mun da su. Na gabatar da ita wajen Manar. Na ja yaronta na haɗa su da TV tashar Cartoon Network. Na kunna na miƙa ma kowa sweet. Na bar su nan ni kuma na koma kicin. Ina zuwa na iske hira ta kaure tsakanin Lamunde da matar tamkar ma dama can sun san juna. A zuciyata na ce ita dai matar nan ta ji daɗi domin dai ba ta iya baƙunta. Ga ta kuma da saurin sabo da jama'a. Sai aka yi sa'a ita ma Lamunde irin ta ce. Na zauna aka ci gaba da hirar da ni har ma muka kammala yin girki muka koma falo gaba ɗayan mu. Lamunde kam sai bayan magariba ta ja yaranta suka koma gida. Wajen 10 dare ne muna kwance da Manar akan gadona ta ce gaskiya mu na Lamunde na da mutunci da kirki. Kada ki bari ƙawancen ku ya lalace. Na ce to kin san wani abu? Ahmad bai ga mutuncinta ba balle ma kirkinta. Ranar da ya fara ganin ta a gidan nan shan muryayi da ƙyar da kyau. Kai in taƙaice miki da ƙyar ya amsa gaisuwarta. Daga baya kuma sai da ya mini wani magana wai daga zuwa na na fara jaye-jayen jama'a. Ta ce a'a kika san ko akwai dalilin da ya sa ya faɗi haka? Ƙila kuma dan bai zauna ma da ita ya ga halinta ba ne. Na ce ke dai kawai mugun ha. Ta yi sauri ta dalla mini baki tana faɗin ba za ki daina faɗa mishi wannan kalmar ba ko? Na kai mata duka na ce ni kuma ba zan bari ba ki sa leɓe na ya wani dinka haurawa babu dalili. Muka hau kokowa kamar wasu yara sai da muka yi muka gaji sannan kowa ya baje muka kama numfashi a ɗaki. Na ce gaskiya Manar ba zan yadda ba. Ki zo har gidana ki sani wani wasan yara. Yaushe rabon da in yi kokuwa ina ji ina yar shekara 10 da ta wuce kenan nake yi amma yanzu ki zo ki sani. Ta ce ni ƙyale ni da surutun nan naki na banza bacci nake ji. Muka ɗan yi shiru zuwa can na kira sunanta sai na ji shiru har ta samu yin bacci. Dama ita bata da wahalar yin bacci. Na yi murmushi na matsa inda take na raɓo jikinta na kwanta ba daɗe ba ni ma bacci ya kwashe ni. Na buɗe idona a hankali yayin da duhu ya yi mini maraba. Na miƙa hannuna ina laluɓar Manar sai na ji wayan na yi maza na tashi na kunna fitilan ɗakin ya gauraye da haske. Na kalli gadon ni ɗaya ce a ɗakin. Na buɗe kewaye babu kowa a ciki zuciya ta harba take. Na ce ni Muna ina Manar ɗin ta shiga? Na buɗe ƙofa na fito sai na rinƙa jin maganganu a falo cikin sanda na shiga. Manar na zaune akan kujera ƙarama sai Hammad zaune a doguwar ɗayan doguwa. Ɗayan kuma tea ne a gaban shi yana sha. Sai kuma TV da ke kunne. Su ma suna gani na kawai suka yi cikin falo. Manar ta kallin ta ce kin samu tashi ashe. Wajen mintuna 30 da suka wuce Hammad ya dawo. Na kalli agogon falon sai na ga ɗaya saura. Na kalle shi na ce sannu da zuwa. Ya amsa yana murmushi ya ce ranki ya daɗe. Ya na same ku? Na kuma kallon shi cikin mamakin abin da na ji ya ce. A zuciyata na ce ka ji gulma fa. Wato don ya gama Manar shine ma zai nuna min komai lafiya ko? Munafurci yake son ya ƙulla min. Na ce lafiya lau.
Na kalli Manar na ce, ni dai na koma inda na fito, bacci nake ji, in kin gama hirar ina jiran ki. Ta kama rarata, na juya na koma ɗaki ina faɗin kin ji da shirye. Sai da ta sake ƙara minti 20 sannan ta shigo. Bata yi mani magana ba, kawai waje ta nema ta yi kwanciyarta. Na yi murmushi na ce, kin ji da shi ke ɗaya. Da safe bayan mun tashi mun yi sallar asuba duk komawa muka yi bacci. Ni dai kam wajen 8 na miƙe na nufi kicin domin shirya mana kalace. Har na gama tsakanin Manar da Ahmad babu wanda ya tashi. Na shiga toilet na sheƙa wanka na, bayan na fito na matsa wajen gadon na sanya hannuwana ina girgiza Manar. Ta buɗe ido tana kallo na, na ce ya kamata fa ki tashi haka nan, ki yi wanka mu yi kalace. Ta miƙe ta shiga kewaye. Ni kuma na shirya cikin wasu English wears daga skirt har ma ƙasa da riga ƙarama, duk sun ma ɗan kama ni kaɗan. Kalar su ruwan sararin samaniya ne. Kwalliya sosai na ma fuskata. Manar ta fito daga kewaye ta tsaya tana kallo na. Ta harare ni ta ce, ke dai wallahi muguwa ce, da irin wannan kwalliyar kike yin da irin wannan kwalliyar kike yi cikin gidan nan, amma ke dai wallahi muguwa ce, dama irin wannan kwalliyar kike a cikin gidan nan, amma don mugun hali kina hana Ahmad yabawa. Na ce a'a, bai so dai ya yaba ne kawai, in ya ga dama ma yana iya cewa kai Muna kin yi kyau ta wadatar. Ni ba irin wannan yabawar nake nufi ba, ballantana kuma har ki fara min wani kame kame. Na ce oh, magana taki fa tafi ƙarfi na, bari in je falo. In kin gama shiryawa ina jiran ki muyi kalace ko. Na fice na bata waje. Ina shiga falo shi ma Ahmad ya shiga. Muka haɗa ido na sauri na ce mishi ina kwana. Tsayawa yana kallo na yana murmushi ya ce kai wannan kwalliyar fa kin yi kyau. Wai me kike ci ne kwana biyu kike canzawa? Na wuce cikin falo ina faɗin abun da kake aje mini nake ci mana. Ko kuma wata ce mance daban kasa nake yi bayan wannan. Kai fa kake kawa ko ka manta? Mana ta shiga muka haɗu muna kalace muna hira tsakanin suna hira tsakanin su da Hamid ɗin. Tunda ta zo ni na cire bakina. Ni dai shiru ne ina jin su ina tunani. Tsakanin Hamad da ita suna ɗasawa ko yaushe suka yi wannan sabon oho. Ko da yake ita babu wani dalilin da zai ce ya tsane ta ma balle ya rinƙa yi mata yadda yake mini. Na miƙe na kwashe kaya na sauko ƙasa na ajiye a kicin, sannan na buɗe ƙofa na fita ina kiran Shegun. Ya iso da ɗan gudu-gudu ya ce gani nan madam. Na tsaya ina kallon sa domin ganin shi cikin shigar Hausawa ta shadda ɗinkin iya gwiwa, sannan ya yi aski da gyaran fuska. Sai yau na ga kyan shi sosai. Na ce Shegun, ka ga yadda ka canza kamar ma ba Bahaushe ba, kayan sun yi maka kyau. Kamar Bahaushe zan ce gai. Kayan sun yi maka kyau. Ya shiga yin murmushi ya ce madam na gode, amma kin manta yanzu sunana Abdullahi ba Shegun ba. Ni ma na yi dariya na ce lallai na mance, na riga na saba da Shegun, sai a hankali zan rinƙa kiranka da sabon sunanka. Ya ci gaba da cewa madam, ashe addinin ku da al'adar ku suna da daɗi. Cikin kwana biyu sai na ke jin kamar ma ba ni ba. Na miƙa mishi kalacen shi na ce to zan faɗa ma oga ma ka shiga cikin mu. Ya ɗan yi murmushi, to Allah ya sanya alkhairi. Ya ce na gode madam, kana da kirki. Ya juya ya tafi, ni kuma na koma kicin na hau gyarawa. Zuwa can sai ga Manar da Hamad sun sauko falon ƙasa. Ta shigo kicin ɗin ta ce gama abin da kike mu je yawo cikin gari. Hamad ya ce tun da kika zo garin nan ma baki je kin yi raha da nishaɗi ba, kina nan ƙunshi a cikin gida. Kin gama baki da makaranta. Kawai dai sai muka je na maraice muka dawo. Na ce to bari dai in gama gyara kicin ɗin. Wonderland na ga an rubuta a bakin gate ɗin wajen da muka je. Muka firfito, Hamad ya kulle motar. Ya biya mana kuɗin shiga muka shige. Jama'a ne jingim, maza da mata da yara. Na juya na kalli Manar na ce ina ne kuma nan? Wajen wasan yara da manya mana, kina kallo kuma kina tambaya. Ai fa na ga alamar haka. Muna kan hawa lilo muka yi kala kala har ma Hamad na biye mana yayi kamar ma ƙananan yara. Da muka yi muka gaji ne Hamad ya ce mu je mu yi sallah da cin abinci. Wani ƙaton hall muka shiga, shi ma kayan wasa ne a ciki har da irin abubuwan casino da wajen guje-gujen yara da toilet ɗin maza da mata. Da ɗakin da ake sallah da kuma gefe guda wajen abinci. Gaba ɗaya wajen sanyin AC ke aiki da hayaniyar yara da manya. Na kalli Hamad na ce tun ɗazun ma fa ni nan da ma nan ka kawo ni na yi zamana ina shan iska. Ya fi ma wancan cikin yara da rana.
Bayan mun yi sallah ne muka yi odan abinci muka zauna muna ci, muna kallon sauran jama'a. Muna ta ce halan dai wancan Larabawa, halan waɗancan dai Larabawa ne. Hamad ya ce mata eh, ba tare da ya kalle ni ba ya ce Muna, kin ga nan gaba sai mu rinƙa kawo yaran mu nan suna shaƙatawa ko? Zuciyata na ji ta harba da jin abin da ya ce, sai na mishi shiru kawai. To me ma zan ce mishi? Muka gama cin abincin muka sha hirar jama'a. Muka dasa hirar jama'ar wajen, sai da muka yi la'asar sannan Hamad ɗin ya sai mana ice cream muka sha, muka baro gurin wajen 5 na yamma muka biyo Amigo. Ya yi mana saye-saye kayan kwaɗayi sosai. Sannan muka wuce gida gab magariba, mun yi magariba muka bar wajen a babban falon sama muka zauna muna hira. Na ce ma Manar, gaskiya kin taimaka mini yau kam na yi nishaɗi da rabon da na yi ta an daɗe. Baki ji ba sai wani farin ciki Allah nake ji. Na ce kai, na ma manta ma in faɗa maka Hamad, Shegun fa ya karɓi kalmar shahada ya musulunta. Ni da kaina ma na yi mishi ita. Hamad ya kalle ni ya ce Allah sarki, yana dai da rabo. Tuntuni yake mini maganar yana son ya musulunta, amma ba yanzu ba. Da na ga ba da gaske yake ba shine ma na ƙyale shi a wancan karon. Kin ga kuma da yake yana da rabo gashi nan yayi, ai kuma gobe ni ma zan bashi tawa gudunmawan. Mana ta ce ai kuwa ni ma na mishi murna dan dai yana da mutunci. Wani suna ya canza? Na kalli Hamad na ce Abdullahi. Hamad bai ce komai ba sai dai yayi murmushi kawai. Zuwa can ya miƙe ya shiga ɗaki, ni ma Manar muka ci gaba da kallon mu ni da ita. Muna ɗaki muna sanya kayan bacci, na gama sanya tawa na baje akan gado ina kallon Manar ta harare ta ce kada dai ki ce mun yau ma a nan ɗakin zaki kwana. Na ce ban gane nan ɗakin zan kwana ba. Dama can a ina ne nake kwana kuma a ina ne ɗakina da zaki wani tambaya na a nan ɗakin zan kwana? Dama a waje ne nake kwana to? Ni dan Allah ki tashi ki wuce ɗakin mijinki. Na ce me? Cikin mamakin abun da ta faɗi, ki rufa mini asiri mana, tunda na zo gidan nan ya yi min kashedin shiga ɗakin shi, ko da a ce ma gyara zan mishi balle kwanciyar bacci. Ta ce me na jin tsoro kuma kamar ba wadda ma za ta je wajen ajalinta? To wallahi ina gaya miki babu ruwanki da wani kashedin da ya miki, kawai ki tafi. Ni dai kam dole dai ki je yau. In ma ba haka ba gobe ma tun da safe in kama hanyar Kaduna don ba zan iya kallon yanayin zaman naku ba. Na ce don Allah, don darajar manzon shi ki daina wannan maganar. Muna kin san wallahi Allah kin ji na rantse ko ki tashi ki je can ki kwana ko kuma gobe tun da safe in yi namu gidan. Raina ya ɓaci na ce gaskiya Manar baki mini adalci ba. Haka kawai ana zaman lafiya ki ce wai sai na je na kwana ɗakin Hamad. Ta hau gado ta kwanta ta ce shawara na ta rage ga mai shiga rijiya. Ni in kin tashi fita ki kashe mini wuta. Na yi shiru a raina, raina kuma a ɓace. Na ce to in shiga in ce mishi me na zo? Na zo kwana ko me? Ta ce oho, oho miki Muna. Ni dai kawai dai ki ɓace daga ɗakin nan ki na faɗa miki. Wani tunani da ɗaya na yi na miƙe na ce to sai da safe. Na kashe mata wuta na fice ɗayan ɗakin da babu kowa na shiga na yi kwanciya ta. Ato don jin yadda za a tashi a littafi na gaba kenan, wato yadda za a tashi, shin za ta riga tashi ko kuma za su tashi tare, wa zai riga wani tashi kuma wani hali za a tsinci zamantakewa ɗin? Duka duka a nan gurin na dakata. Ki daina gyangyaɗi mana kamar yadda nake ni ma yana gyangyaɗi ke ma kina gyangyaɗi, ai ba za su gane abin da muke faɗa ba ko?